Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Lauje a cikin naɗi, kashi na 10. Ni ce dai Ɗantala, ta amsa masa daga waje. Take fara murmushi da sosa kai, yana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Hajiya Atika, ai sai ki yi magana da wuri, ki ce ke ce. Ya buɗe ƙofar suka kalli juna, tana riƙe da wata ledar da ba a iya tantance abin da yake cikinta. Ɗantala kenan, ka san aikinka. To ai sai da haka ne wani lokaci. Bismillah mana, shigo. Ya bata waje yana fara'a. Na gode, ta faɗa tana murmushi. Kana ta shigo cikin ta tsaya, shi kuma ya rufe. To ya aiki? Aiki da godiya ranki daɗe. To barin ƙarasa wajen mutuniyar. Ta nufi ciki ya katse mata hanzari. Ba ta nan ai. Ta juyo ta tsaya tare da dubansa. Ba ta faɗa maki ta je Daura ba? Yaushe? Ta yi tambayar da mamaki. Tun jiya da safe ai. Ba ta faɗa min za ta je gida ba wallahi. Ai ko da mamaki Hajiya ta yi tafiya har Daura ba ta sanar da ke ba, a dai matsayinki a wajenta. Ƙila ta fara rashin kirki ne, shi yasa. Cewar Atika. A haba, Hajiya ai mutumiyar kirki ce, kowa ma ya sani. Ina ga dai matsala aka samu. Ɗantala ya faɗa yana ɗan dariya. Ko kuma ina ga ta neme ni a waya, bata same ni ba, da ke wayata ta faɗi tun shekaran jiya, amma duk da haka ai ya kai ta sanar da ni tun da wuri. To ya za a yi, abin ya zo a haka ne, amma kam ta je dubo gida jiya, kin san ta jima bata je ba, yake faɗa. Atika ta miƙa masa ledar nan ta hannunta. To, don Allah ga wannan sai ka ajiye mata, in ta dawo sai ka bata in ji ni. Menene wannan? Ɗinkunanta ne a ciki. Ɗantala ya karɓa ya raba hannayen ledar, ya leƙa kana ya dube ta. Ai da kin ƙarasa ciki kin baiwa DJ, ina ga zai fi adanuwa da sauƙin shiga hannun hajiyar. Kin ga kuma kaya ne masu tsada da gani. Sauri nake Ɗantala, ba zan samu damar shiga ba, ka ajiye a wajenka kawai. In ta dawo ka ce mata in ji ni, in kuma na yi welcome back ɗin layi na zuwa gobe ma zan kira ta. To ba damuwa, za a bata insha Allahu. Nan suka yi sallama, Atika ta fita, shi kuma ya koma ɗakinsa da kayan. To wannan ajiyar da ta bani ranar Laraba, ita ce kashe garin Alhamis da rana ta kira ni a waya, ta ce don Allah na kai mata kayan nan gida. Za ta nuna irin zannuwan nan a wata mata da take jira. Hankalin Hajiya Sajida ya ƙara tashi, ta gagara natsuwa, sai dai tana ta ƙoƙarin basarwa don kar Alhaji Isa ya fahimta. Kafin ko bayan ta kira ka ne, Dije ta fito da Aisha da ta ci guba tana neman ɗaukinka? Barista Kasim ya masa tambayar. Bayan na dawo ne ba da jimawa ba, har na zauna na sake fita neman kati. Dawowar da na yi sai na tarar da abin. Ɗantala ya bayyana. Akwai wani abu kuma da za ka iya tunawa? In ji Barista Kasim. Iya abin da na sani da zan iya tunawa kenan, cewar Ɗantala. Barista Kasim ya dubi alƙali ya ce, Ya mai girma mai shari'a, a nan na kawo ƙarshen tambayoyina ga Ɗantala, kuma a nan na kawo ƙarshen shaiduna da zan iya gabatarwa. Ya zauna. Alƙali ya dubi Barista Rashid. Barista Rashid, akwai tambayar ƙure? Barista Rashid ya miƙe. Akwai ya mai shari'a, kotu tana sauraren ka. Barista Rashid ya dubi Ɗantala daga nan inda yake tsaye. Lokacin da Atika ta kira ka, ka kai mata wannan saƙon, ka bar ƙofar gidan a buɗe ne ko ka rufe ta kafin ka fita? A rufe na barta, amsar Ɗantala. Ya kai ka rufe ƙofar? Wata tambayar ta biyu. Ita dama babbar ƙofa tana rufe da kwaɗo koyaushe, in ba mota ce za ta shigo ba. Da na fita sai na ja ƙaramar ƙofar ta shiga kwaɗo da kanta, sannan na tafi. A ina ka bar makullin ƙofar? Da shi na tafi, in ji Ɗantala. Na gane, barista yana ƙoƙarin fahimtar da mai shari'a ba ta inda wani zai shiga gidan. Alhaji Isa ya bayyana a ransa. Wa ka tafi ka bari a ciki? Ba kowa, sai Dije da yaran. Da ka dawo ka samu ƙofar gidan a buɗe, ko wata alama da ta gwada maka an buɗe? Yana sanar da kotu Dije ce kaɗai a gidan, babu mai damar shiga, ya aikata wani abu. Alƙali ya faɗa a zuciyarsa, sannan ya yi wani rubutu. Ban ga wata alama ba, saboda ni na buɗe gidan. Barista Rashid ya dubi alƙali. Iya tambayoyin da zan masa kenan ya mai girma mai shari'a. Ya zauna. Barista Saratu tana jinjina masa da babbar yatsarta cikin murmushi. Kotu ta sallami Ɗantala. Lauyoyi kun daidaita? Barista Kasim ya miƙe. Ya mai shari'a, mun daidaitu a ranar 12 ga watan 9.
shekara ta 2017. Yana sanarwa ya zauna. Alƙali ya rubutu ya ɗago kai. Bayan kotu ta gama sauraren shaidu daga ɓangarori biyu, ɓangaren masu ƙara da masu kariya, ta ɗage wannan shari'a zuwa ranar 12 ga watan 9, shekara ta 2017, wanda a ranar ne za ta yanke hukunci. Kuma kotu ta yi umarnin a ci gaba da tsare Dije a gidan sarƙa har zuwa wannan ranar. Damuwar Dije ta ruɓanya, iyayenta suna bayyana damuwa. Hajiya Sajida ta yi shiru tana kallo. Hamza yana cikin halin tausayawa. Alƙali ya buga guduma. Tsaye Hajiya Sajida take da waya a kunne, a cikin ɗakinta tana magana da Atika da take can gidanta na aure. Wannan ɗan iskan mai gadin ba sai na ji ya ambaci sunanki a kotu ba? Ni kuma a wani dalili zai kira sunana a kotu? Tambayar Atika da gabanta ya faɗi, tana tsaye a kicin a gaban gas. Shegen surutunsa na banza mana, faɗi ba a tambaye ka ba. Daga kiran ka ba da shaida sai ka fara maganganu marasa kan gado? Ni wannan abu fa ya ɗaga min hankali sosai Atika, kar ki wani damu kanki. Menene dun ya kira sunana? Akwai wani abu da kotu za ta kama ni da shi ne? Atika take faɗa. Ni gaba ɗaya abin ne bai min daɗi ba, ba na ƙaunar wani abu da zai sako ni ko wani nawa cikin lamarin nan. Ta haka wani abu zai iya zuwa ya shafe ni, amma bari zan same shi na ci mutuncinsa, kuma a yau sai ya bar gidan nan wallahi, tun da shi dai ba shi da hankali. Sajida take maganar cikin ɓacin rai. A'a, bar shi kawai, ba ta haka za a sarrafa shi ba. Ki bari mu ga ƙarshen shari'ar, a yanke wa mai laifi hukunci, sai mu samu natsuwar da za mu masa kan itace. Amma yanzu in kika tunƙare shi da wani abu, sai ke kuma ki ja wani abin zargi a kanki. Ni na san aika shi aka yi ya faɗi abin da bai sani ba. Shawarar da Atika ta bayar. To ke wa zai maki haka? Sajida ta tambayi Atika. Ko kuma wa zai maki haka ba? Furucin Atika. Ban gane abin da kike nufi ba. Sajida ta nemi ƙarin haske daga Atika. Ai duk wanda ya kira sunana a kotu, to da ke yake ba da ni ba, don ke ake so a ambata aka fake da ni. Amsar Atika. A'a Atika, ni kuma meye nawa a ciki? Ni ma meye nawa a ciki? Atika ma ta tambaye ta cikin tambaya, tana ƙoƙarin tada jijiyar wuya. Yanzu dai ki taho mu zauna mu yi magana kafin dare ya yi. Sajida ta buƙata. Dare ai a gidanki zai yi ba a gidana ba, don Allah don annabi ni ki rabu da ni. Gaskiya ni ba zan sake zuwa gidanki a wannan halin da ake ciki ba. Ki zaman ki na yi zamana kawai yafi. Da gama faɗa Atika ta katse wayar tana kumbura. Haka kawai ina zaman zamana a jaza min masifa? Atika ta ma rasa abin da za ta yi a kicin ɗin. Hankalinta ya dagule gaba ɗaya. Ta fice tana ƙananan maganganu. Sajida da ke tsaye a ɗakinta kuwa nan da nan ta fara haɗa zufa duk da na'urar sanyaya waje da take kan aiki a cikin ɗakin. Duba na'urar ta yi ta ga tana aiki, ta ɗauki masarrafinta ta ƙara gudunta, sannan ta rasa abin yi, ta gagara zaune ta gagara tsaye. Barista Kasim zaune tare da Hamza suna fuskantar juna da abin sha akan ƙaramin teburin da yake gaban Hamza. Malam Hamza, na ji daɗin wannan ziyarar da ka kawo min har gida, ban taɓa tsammanin ta ba, don haka sannu da zuwa. Barista Kasim ya marabci Hamza da shimfiɗar fuska. Yawwa barista, sannu ya gwagwarmaya a kotu? Hamza ya tambaye shi yayin da ya kurɓi abin sha ya ajiye. Mun gode wa Allah, muna nan muna ta fama, sai dai mu ce Allah ya ba mu sa'a. Dama barista, na zo ne don mu tattauna game da kes ɗin DJ. Kes mai sarƙaƙiya kenan. Akan me? Akwai mutanen da nake zargi da kashe Aisha. Maganar ta motsa hankalin barista, ya gyara zama tare da yi wa Hamza sabon kallo. Matar yayana Sajida da ƙawarta Atika su nake zargi, in ji Hamza. Menene dalilin da yasa kake zargin su? Barista ya buƙaci sani. Saboda duk duniya babu wanda Sajida ta tsana kamar mahaifiyar Aisha, wato Nasiba. Tun lokacin da suke tare da yayana har bayan rabuwarsu, duk da cewa ya raba masu gida lokacin da suke tare. Ita kuma Atika na sha jin tana ba da munanan shawara ga Sajida. Akwai wata rana na shigo gida zan wuce ɓangare na, sai na ji wata fira da ta girgiza tunanina tsakanin Atika da Sajida da suke yi a cikin falon Sajida. Ba tare da sallama ba Hamza ya shigo falon da babu kowa a ciki, a nan gidan Alhaji Isa, ya wuce kai tsaye ya nufi nasa ɓangaren. Hanya ce ta bi da shi ta kusa da sashin Hajiya Sajida, inda ya jiyo muryar Atika tana magana da ɗan ɗaga murya, abin da ya sa shi ya ƙarasa kusa sakamakon tsintar wani abu da ya yi a cikin maganar tata. Ya rakuɓe kusa da ƙofar falon tare da kashe kunnuwa sosai don ya ji babban abin da suke tattaunawa. Ai ki rabu da tsinanniya, yadda lokacin da za a auro ta aka sake ki, Ita ma sai mun fitar da ita a gidan nan ko ba ta so wallahi, tunda ba gidan ubanta ba ne. In ji Atika a cikin ƙawataccen falon Hajiya Sajida da suke zaune tare. Wallahi yadda na tsani mutuwata, haka na tsani matar nan. Dama ni tun kafin ya auro ta, ba ƙaunarta nake ba daidai da daƙiƙa ɗaya. Duk lokacin da na ɗaura idanuwana a kanta, sai na ji kamar na je na shaƙi shegiya na kashe ta. Tun da ya auro ta, na ji duk duniyar nan ba halittar da na tsana sama da ita. Ni fa wallahi tallahi da na rayu da ita a matsayin kishiya, gwara na rayu da zakanya a gida ɗaya. Yadda na tsane ta, haka na tsani duk wani jininta. Hajiya Sajida take faɗa. Hamza yana bakin ƙofar falon nata, yana jin su ya cika da tsananin mamaki. Ki kwantar da hankalinki ƙawata, akwai wani sabon malamin da ya bayyana kwanan nan, can kusa da wani ƙauye a jihar Jigawa ana kiransa Faranfa. Aikinsa kamar yankan wuƙa yake, sha yanzu magani yanzu. In kin shirya ki sa mana lokaci na raka ki, ya yi mana maganin arniya. Bayanin Atika. Kin tabbata zai iya, Atika? Sajida ta mata tambayar kamar tana shakku. Kina tantama ne? Ko kin ga wasa a cikin maganata? To laƙabin da ake masa ma in baki sani ba, Malam Mai Rabiya, manyan mata da 'yan mata ne suke zuwa yake masu aiki. Barin faɗa maki ma, a cikin kwana 3 rak ina da yaƙinin zai iya tura mana matsiyaciyar gaba. Na kai mata sun fi shida wajensa yana cika masa muradansu, ba a taɓa samun matsala ba, kuma ba za a fara samu daga kanki ba. Don haka karki wani zauna da matsala a gidanki, ki shirya kawai mu je. Shi ma alhajin za a baki akalarsa a hannunki, sai yadda kika jata, sannan mu sa a gina masa katanga tsakaninsa da matan duniya. Cewar Atika. Sajida ta yi dariya cikin jin daɗi kana ta ce, gaskiya ƙawata na ji daɗin labarin nan naki, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi shi yasa nake ƙara son ki a kullum kuma nake alfahari da ki, saboda kin san gari har daji, ke ƙawa ce ta gari, duk wanda ya same ki ba zai zub da hawaye ba. To in ban taimake ki ba, wa zan taimaka a duk duniyar nan? Ai yadda kike ‘yar halak, dole na zama ‘yar halak a wajenki. Ai ni sai yadda ƙarfina ya ƙare akan duk wata buƙatar ki. Ai Hausawa suka ce, in an maka karama. Jawabin Atika. Jibi ki shirya ki raka ni kawai. Ba komai, Allah ya kai mu jibin. Ai ki bari, a sannu daga ita har ‘yarta da ma wata da za ta haifa sai mun ga bayansu. Faɗar Atika. Ke Atika, ya kike maganar haihuwa? Ai sai dai a wani gidan ba a nan ba. A nan gidan kam ko ta fita da ciki sai ya zube. Sajida ta faɗa tana mai bayyana ƙiyayyarta a fili. Nan Atika ta sheƙe da dariyar mugunta suka tafa. Gaskiyarki ne, daga wannan ‘yar Aisha ta gama ƙwai a gidan nan. Suka sheƙe da dariya. Hamza yana laɓe, yana sauraren su cikin tsantsar mamaki. Yana jin abin kamar wani a mafarki. Yana tsaye bai bar wajen ba, har sai da ya ji wani motsi kamar ana fitowa. Ban fi kwana 5 da jin zancen nasu ba. Ina ta tunanin mafita. Gab ɗaya sai na ji auren Nasiba ya mutu. Ka ji silar rabuwar Nasiba da yayana kenan, in ji Hamza. To ta ya mutuwar auren Nasiba yake da alaƙa da mutuwar Aisha? Tambayar barista ga Hamza. Na ji daɗi da kamin wannan tambayar barista. Yanzu kuwa zan baka amsa. In ji Hamza da ya gagara zama tare da ƙara miƙa hankalinsa ga barista. Wato bayan fitar Nasiba, sai Sajida ta mayar da gaba ɗaya tsanar da take mata kan Aisha. Akwai wata rana ma da na kira Sajida a waya, zan faɗa mata wani saƙo. Sai na ji tana faman faɗa wa ita Aisha. Ko da na tambaye ta ya na ji sai surutu take rai a ɓace, sai ta amsa min da Aisha ce ta zubar mata da miya akan kafet. Bayan Aisha ta tafi mun gama magana, sai ta manta ta ajiye wayar tata ba tare da ta kashe ba. Ni kuma ban yi gaggawar kashe tawa ba, tana kunne na. Sai na ji tana cewa wannan yarinyar da zan samu dama wallahi da na kashe shegiya mara amfani, la'ananniya gadon tsiya. Tun daga wannan ranar na ci gaba da cin karo da maganganunta masu kama da haka. Ka ji dalili kenan. Jawabin Hamza. Ka taɓa sanar da Alhaji abin da yake faruwa? A'a. Me yasa to? Na sha faɗa masa wasu abubuwa akan Sajida a baya, amma baya ɗauka. Sai na ga kamar ma baya so, sai na rabu da shi da duk wani zancenta. Shi yasa ban faɗa masa wannan maganar da na ji suna tattaunawa ba ma. Don na san haushi na ma kawai zai ji, kuma na rasa ta ina zan tunƙari abin har na gamsar da shi, kuma na hana faruwarsa. Amma batun irin furuci da tsangwamar da take yi wa Aisha, duk na sha faɗa masa, sai ya ce zai ɗauki mataki, kuma baya ɗauka. Ai ba haka banza ta bar shi ba, kuma ko ni daga baya-bayan nan na fara zargin Sajida da sa hannu a mutuwar Aisha.
To da ke babu wata hujja mai ƙarfi a tare da ni, gashi har an riga da an fara shari'a. To babu yadda na iya, dole na bar abin a raina, amma na ji daɗin wannan bayanin naka sosai, domin zai taimaka mana ba ɗan kaɗan ba, saboda kamar ka bani wata fitilar da za ta haska min gaba ne, na yi binciken da duhu ya hana ni. Yanzu haka dama akwai binciken da nake shirin farawa akan ita Sajida kafin ranar da za mu koma kotu. Sannan ina tabbatar maka da cewa insha Allahu za mu samo bakin zaren. Allah ya tabbatar barista, kuma ina yaba maka sosai kai da abokiyar aikinka bisa irin ƙoƙarin da kuke cikin wannan shari'ar. Sannan a shirye nake na baku duk wata gudunmawar da kuke buƙata. Mun gode Hamza, ko yanzu ka taka rawa cikin wannan kes ɗin, na ji daɗi sosai. Ba komai barista, ai dama ya kamata ne a hukunta mai laifi da laifinsa, ba mara laifi da laifin wani ba. Sannan a shirye nake ko da shaida ce na bayar a kotu. Muna godiya, Barista Kasim ya faɗa. Jihar Katsina. To, ko me zai faru a jihar Katsina? Ni ma dai ban sani ba, amma mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin me zai faru a jihar Katsina. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo, kuma huta lafiya.